A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo ayyuka wanda suke da alaƙa da watanni guda uku masu daraja, watan Rajab, watan Sha'ban da watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ƙofofin rahman da yake buɗewa a cikin waɗannan watanni masu albarka ya sanya mu shiga cikinsa, ya yi rahama gare mu da makusantanmu da iyayenmu gabaki ɗaya. Mukan kawo aiki na dare ne, wato sallah da suka keɓanci darare, da kuma abin da ya shafi addu'a ko kuma munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, da muke ƙoƙarin kawo ɓangarorin shi, wanda yana daga cikin ayyuka da aka ce mustahabbi ne mutum ya karanta ta a kullum, ko kuma alal aƙalli in bai iya karanta a kullum ba, ƙila a mako, ko kuma duk bayan sati biyu, ko kuma alal aƙalli dai a cikin watan Sha'aban ɗin ya zamo an karanta ta. Shine muke ƙoƙarin bayani a kai da kuma ƙara nuna wasu ma'anoni da suke ciki da wasu ladubba da waɗannan jagorori ɗin na shirya alaihimussalam, waɗanda Allah ya tanadar gare mu domin su ɗaga hannunmu, su yi riƙo da hannunmu zuwa ga shirya, suke koyar da mu a cikin addu'o'i da al'amura na yau da kullum. Abin da ya shafi sallah na daren 5 ga watan Sha'ban, an ruwaito cewa man salla fi lailatul khamisa min Sha'ban, wanda ya yi sallah a daren 5 ga watan Sha'ban, raka'ataini, raka'o'i biyu, bilhamdu wat tauhid 500, ya karanta Fatiha kafa ɗaya, sai qul huwallahu 500, kafa 500, wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da taslimi 70 marra, sannan yayi sallama, yayi salati kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa kafa 70. To wanda yayi wannan aikin, qadallahu lahu alfa hajatin, Allah maɗaukakin sarki zai biya masa buƙatu guda 1000, min hawa'ijid darain, na daga buƙatunsa na waɗannan gidaje guda biyu, wato gidan duniya da gidan lahira. Wa utiya bi adadin nujumis sama'i, sannan za a ba shi daidai da adadin taurarin sama, mudnan fil janna, garuruwa a cikin aljanna. Wanda ya tsaye da wannan aiki a ranar 5 ko kuma daren 5 ga watan Sha'ban. Za mu ƙara maimaita kaifiyan yadda ake sallah ɗin. Yake cewa duk wanda a daren 5 ga watan Sha'ban ya yi sallah raka'a biyu, a kowace raka'a Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 500, a bayan yin wannan kuma ya yi salatin Annabi guda 70, Allah maɗaukakin sarki zai biya masa bukatunsa guda 1000 na wa'innan gidaje, gidan duniya da gidan lahira. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai gina masa garuruwa a cikin aljanna adadin taurarin sama. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan falala da ke cikin wannan aiki ya datar da mu da shi, ya muna fata a gare shi da ya amsa kaɗan da muke yi, sannan ya datar da mu kuma ya buɗe ƙofar rahamansa a gare mu, ya sanya mu na cikin wanda za mu shiga cikin rahama ɗin alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Wannan dangane da abin da ya shafi ɓangare na farko na shirin namu kenan, wanda kamar yadda muka yi ishara a farkon shiri ɗin, akwai ɓangare na biyu, shi ne wanda mukan kawo munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda yake koyar da mu abubuwa da dama a cikin munajati ɗin, wanda dama su ɗin taurarin shirya ne da Allah maɗaukacin sarki ya ije a wannan duniya a gare mu domin mu yi koyi da su, sannan su koyar da mu abubuwa da za su kai mu zuwa gare shi a sauƙaƙe. Lokacin da ɗan adam bai san hanyar zuwa abu ba, a hankalce yana da buƙatan ya kama wasu su kama hannun shi zuwa ga wannan hanya ɗin. In ba haka ba sai ta dambal-dambal har ya rasa hanyar da zai bi, ya rasa zuwa inda yake so ɗin ya je. Gashi yana son ya je, amma kuma rashin sanin hanya Da kuma rashin bibiyan wanda suka san hanyar nan su yi riƙo da hannun shi zuwa ga wannan hanya inda yake so ya je, sai ya zamo ya ɓace, ya karkace daga hanyar da za ta kai shi. To Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗannan limaman na shirya a gare mu su zamo kamar fitila ne a gare mu, kuma waɗanda za su yi riƙo da hannunmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muna cikin wanda za mu amfana da samuwansu a duniya da kuma lahiranmu. Mun kai gaba da muke maganan cewa al'imam alaihi salam ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, ya faɗi cewa ya gudo zuwa gare shi domin samun mafaka. Muna nan a duniya akwai shaiɗan wanda yana da ƙarfin da yana iya abu, amma mu ba ma ganin shi, shi yana da ikon ganin mu. Kuma Allah ya gaya mana cewa shaiɗan maƙiyinmu ne. Muna da buƙatar mu yi mene? Mu gudu mu samu mafaka wanda zai zamo bai iya cutar da mu ba. Babu mafakan da ya kai Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sa al'imam yake cewa na gudo zuwa gare ka domin samun mafaka da kuma ladan da yake a gare ka. Za mu matsa zuwa gaba na gaba da al'imam alaihi salam yake cewa wa ta'lamu ma fi nafsi, kuma haƙiƙa ka san abin da yake cikin zuciyana. Allah Maɗaukakin Sarki masani ne da dukkanin abin da yake cikin zukatan bayi. Wa takhburu hajati, kuma ka san buƙatuwana, ka san menene nake da buƙatuwa a gare shi. Wa ta'rifu damiri, ka san duk abin da yake ɗarsuwa a cikin raina. Wala yakhfa alaika amra munqalabi, ka san duk abin da nake jujjuyawa yake juyawa a tattare da ni. Wa mathwaya, da makomana. Wa ma uridu an ubdiya bihi min mantiki, ba sai na gaya maka ba ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka san dukkanin abin da yake ɓoye da sarari, ka san abin da nake so, ka san abin da yake cikin raina da abin da nake da buƙata. Wa atafawwahu bihi min talibati, ba sai na furta abin da nake da buƙata ba. Wa arjuhu li aqibati, abin da nake fata ka bani a ranar lahira. Wato duk wannan wani ishara ne da irin sifofi da Allah Maɗaukakin Sarki yake da shi, na cewa ɗan adam ya yi magana ko kada ya yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya san zukatan bayi, ya san buƙatunsu. Balma kamar yadda muka karanta a addu'a na watan Rajab, shi yana ba wanda ya tambaye shi da wanda bai tambaye shi ba, kuma ya san dukkanin abin da ke cikin zukata. To wanda yake da wannan sifa ɗin shine Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma shine al-Imamu Ali alaihi salam yake ƙara gaya mana cewa mu san sifan shi ba, ga irin sifan wanda muke roƙo. So amma wannan baya nufin cewa a lokacin da muke da wasu buƙatu na musamman mu ambaci buƙatan da suna, mu ce ya Allah muna son ka ba mu kaza, Allah ina buƙatan lafiya, Allah ina buƙatan ilimi, Allah ina buƙatan kaza. Ka ambace su da suna ba wannan bai kora cewa ɗan adam yana da buƙatan wannan. A wasu lokuta ɗin muhimmancin abubuwan da muke da buƙata yana hukumta cewa mene mu ambace su da ɗaiɗaiku. A wasu lokuta kuma za mu bar ma Allah, mun shine mafi sanin buƙatunmu. Za mu ce ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka san buƙatanmu, ka biya mana buƙatanmu na duniya, ka biya mana buƙatanmu na lahira. To in mutum ya yi dukkanin wannan, kaga ya dunƙule shi dukkanin abin da yake a buƙatan shi, ko da bai faɗe shi da ɗaiɗai ba, to Allah Maɗaukakin Sarki ya sani, wanda yake roƙo ya sani. Akwai kuma lokacin da la buƙatuwan suna hukunta cewa ka ambace su, ba wai don Allah bai sani ba kuma, sai dai innama wannan ɗin yana da muhimmanci a gare ka, sai ka keɓance su da ambato. Dukkanin wannan ana yi, yanayi ne yake ba da dama. Wani lokacin yanayin da ya ba da dama shine cewa ka keɓance ambatan abubuwan da kake da buƙata tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya san su ko baka yi ba. Sannan wasu lokuta kuma kana da buƙatan ka dunƙule su, shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sani, saboda shine mahaliccin bayi, shine mahaliccin zukatan bayi. Don haka shine mafi sanin zukatan da abin da suke jujjuyawa, hatta abin da ka furta da abin da baka furta ba. Wannan yana ƙara nuna maka sanin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma yadda a cikin addu'o'i su ma a'imma alaihi salam suke ƙoƙarin nuna mana yaya siffan Allah Maɗaukakin Sarki yake, domin mu san girman shi, mu san matsayin shi, mu ƙara sani ga wanda ya mance, mu ƙara tunawa. Sannan wannan ne zai sa mu san yaya ya kamata mu mu'amalanci Allah Maɗaukakin Sarki, wanda al'imamu Ali alaihi salam ɗaya daga cikin abubuwan da ya koya mana a nan shine wannan ɗin.
Za mu iya ci gaba da gaba da yake cewa wa qad jarat maqadiruka alayya ya sayyidi. Ce ya shugabana, ya Ubangiji, hakika ƙuduranka da abin da ka ƙudurta ya riga ya auku ma gare ni. Fi ma yakunu minni ila akhir umri, har ƙarshen rayuwana. Akwai ƙaddara da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ma bawa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ma kowane bawa daidai da yanda yake, daidai da yanda ya halicce shi, kuma daidai da yanayin shi. Amma wannan baya hana cewa akwai asbab a cikin al'amura, wanda za mu yi ishara zuwa ga wannan a zama na gaba insha Allah. Ana nuna mana lokaci ya yi mana halinsa, da idan Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin wanda za su shiga cikin ƙofofin rahama da ya buɗe a cikin wannan wata, ya amsa kaɗan da muke yi, ya kuma biya buƙatunmu na duniya da lahira. Kafin mu haɗa shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.